Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu koya muku yadda ake editing kamar haka. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon ko ku duba YouTube channel ɗinmu domin kallon bidiyon nan. Farko za ka je ka fara shooting ɗin bidiyon ka kamar haka, kamar yadda muke shooting. Za ka samu tripod ne ko wani abu da zai riƙe ma wayarka. Bayan ka gama, sannan ka zo ka editing. Yanzu ku tsaya ku kalla a ƙarshe ku ga yadda muka yi shooting ɗin bidiyon nan, sai mu je mu nuna muku yadda muka yi editing ɗinsa a KineMaster. Ku biyo mu a ƙarshe. Bayan ka yi gama shooting ɗin bidiyon ka kamar haka, za ka buɗe KineMaster.
Bayan ka gama shooting ɗin bidiyon ka, za ka buɗe application ɗinka ne mai suna KineMaster. Bayan ka buɗe application ɗin, za ka danna add, sai ka danna shiga wannan 6.9, sai ka danna create. Bayan ka yi create ɗin nan, za ka je ka ɗauko bidiyon da ka yi shooting. Misali, ga bidiyon da muka yi shooting a kyamara. Za ka je ka yi exporting ɗinsa, gashi nan. Yanzu an ka zo bayan ka yi exporting ɗinsa, za ka zo ka yi mai editing ne. Farko abin da ka fara yi, za ka fara yanke shi ne. Za mu fara daga nan ne. Za ka je ka ja shi, kai ta ja shi, za ka yanke shi ne daidai wajen da kake ƙoƙarin cire riga, daidai wajen da ka fizgi riga. Za ka nemo daidai wajen da ka fizgi rigan ne. Yawwa, kun ga nan yayi. Za ka danna split. Bayan ka danna split, sai ka yi scrolling haka, sai ka zo ka yanke daidai wajen da ka za ka ƙara fincika rigar don su zo saiti. Kun gani, a hankula a hankula. Yawwa, kun gani haka yi. Sai ka danna trim left, ka yanke duka ragowar wajen da kake juya rigar. Yawwa, kun gani? Wannan ma ka ɗan ƙara yanke bakin ne. Right. A ƙara yayyankewa don ka saisaita wajajen. Yawwa, kun gani? Sai waje na biyu, wajen cire rigar, za ka bari sai za ka rigar tana daidai nan wajen, sai kai danna mark, ka danna kai marking nan wajen kan marking ɗin nan. Bayan ka danna marking kan nan wajen, sai ka danna duplicate, sai ka danna nan haka, sai ka danna nan aran, sai ka danna duplicate as layer. An ka danna duplicate as layer, duplicate as layer, zaka je layer ka ne kai ta tafiya, sai ka zo daidai wajen da kake durowa akan wajen, wajen da daidai kake durowa akan wajen, wajen da kake dira akan wajen. Nan sai ka danna nan haka, sai ka danna trim left, za ka yanke ɓarin hagu ne. Bayan ka danna trim left, sai ka ƙara jawa, ka zo wajen da kai marking ɗin nan na ɗazu, ka zo ka saita shi daga wajen nan. Bayan daidai saitin kai saitin wajen da kai marking shine farkon wajen. Yawwa, bayan ka haka, yanzu zaka zo ka danna kan layer ka ne, sai ka ɗan jata ya zama full screen. Hannu biyunka zaka sa ka ja ta ta zama full screen. Kun haka layer ta samu, zaka da je ka nemo crop ne. Kana danna crop, sai ka kunna nan. Farko yanzu zaka fara cropping ne. An kai crop zuwa daidai tsakiya, Sai bayan ka yi corrupting, za ka kunna ja wannan feather ne don ka disha shi wajen. Za ka danna back ne, ƙara danna back, kun ga wajen ya disha shi. In za ka zo, sai ka zo ka danna layer ka, sai ka saita ta da daidai kujerar, don kujerar su mata yawa. Kun ga ta set. Kun ga nan ma za ka bi kaɗan ƙara saita shi. Wannan sai ka bi ka trim left. Yawa, drawer ta yaka. Yawa, nan wajen ya kai yayi. Yanzu za mu je mu ƙara trimming ɗin, wannan crop ɗin ne za mu ɗan rage don wajen kai ya dishi dishi sosai. Yawwa, haka yayi. Yanzu zaka je nan sai ka ɗan sanja mai kala don kalar simatin, ka je ka ɗan ƙara duhu, ka je wajen adjust ɗin nan ka ƙara wa layer ka duhu. Kun ga na ƙara mata duhu, kun ga ta bani abin da nake so. Yanzu sai na je nan kuma na ƙara wannan dishi dishin. Kun ga haka ya mun. Sai ka danna na haka, kai trimming right. A trimming right za ka yi. Right. Sai ka danna na saman ma kai trim right. Shikenan, ka haɗa bidiyon ka. Bana kunna muku bidiyon ku gani.
Barka da zuwa wannan YouTube channel. Wannan bidiyon za mu koya muku yadda ake editing kamar haka.
Tunda nan bai yi ba, za mu jawo shi sai ya yi daidai da durowar abun. Haka kun ga haka yayi, taka zaka iya editing ɗinka kamar yadda na yi muku. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma ka danna ƙararrawa. Mun gode.